Saboda an samu matsaloli shekaru 3 ko wani abu mai kama da haka da suka gabata. An yi azumi 29, sai sarkin musulmi sai ce ba a ga wata ba, da a cika 30. Sai suka ce wallahi baka isa ba. A ce an gani a guri kaza, wai fa an gani fa shi ke ba mama shi ya gani ba. Inda shi ne ya gani, hala a ce yana da ɗan wata madogara da zai kama da malamai suka ce ka sha ruwanka a ɓoye. Amma ya wai ne an ce an gani a Bauchi, an gani a Azare, an gani a Misau. Saboda haka ba zai sha ruwansa shi ne. Bai samu bayanai daga gurin shugabanci ba. Shugabanci sun ce a'a, ba a gani ba, ya ce an gani, har a Kafin Madaki ma an gani. Alhalin bayanai ya zo mana, wanda ya ga ya ce ya gani a Kafin Madakin, 'yan majalisar sarkin musulmi sun bincike shi, a cikin bayanin suka gane cewa ba ma wata ya gani ba. To azumi ibada ta jama'a, ba za ka yi ta kai ɗayanka ba, ba za ku yi ta ku kaɗanku a gefe ɗaya a garin Bayara ko a wani guri makamancin haka ba. Shi yasa ma idan ka ɗauki azuminka sai ka tafi wata ƙasa wanda ya zama azuminka na gaba da nasu ne, suna 29 kai kana 30, sai ya zama za su cika. Su je 30 lokacin kaya kana 31, mu kuma a watan musulunci babu 31, dolen ka da ka yi azumi ranar 31. Wannan sanannen abu ne a cikin ibada, yana wakana, yana iya kasancewa. Ƙaramin misali a nan shine lokacin da ka zo kake sallah, da ka zo sai ka samu liman a tahiyyan ƙarshe, ai za ka bi shi tahiyyan ƙarshen kai ma ai da kai ko? Idan ka tashi kuma kaga za ka yi rako'inka uku ne. A cikin rako'o'i uku nan zaman tahiyya sau nawa za ka yi? So biyu. In ka yi azana ka wanda ka samu kuma nawa? To uku ake yi? Me yasa sallan ka bai ɓaci ba? Saboda haka azumi ibada ce ta jama'a. Abin da ya kawo maka wannan tahiya ukun nan sakamakon bin liman ɗinka ne, kuma azumin ka bai ɓaci ba, bai lalace ba. Saboda haka akan kallon wata shine abu na farko in an gan shi yake sa a yi azumi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tabbatar. In ba a gan shi ba a 29, to shikenan sai a cika 30 daidai, shikenan sai a ɗauki azumi. Wannan shine abin da shari'a ta tabbatar a kai. A matsala, akwai wata matsala wanda za mu tattauna a kanta amma a taƙaice. Ita ce mas'alatu.